Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sawun Giwa, kashi na 34 na marubuciya Aisha Abdullahi. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Gimbiya Fa'iza kuwa baki ta taɓe, sam ko kaɗan bai ba ta tausayi ba, dama tana neman hanyar da za ta jefa shi cikin ƙunci da ya fi wannan. To da tuni ta samu hanyar ma, da tuni ta aiwatar. Yayin da Gimbiya Aisha ta miƙe ta fita, idanunta na tara hawaye, ta tabbatar kowace ce wannan yarinyar tana da mahimmanci a cikin rayuwar ƙaninta. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Ajiyar zuciya ya ji ya sauke tare da cewa, "Ranka ya daɗe, kai haƙuri mu je ka gani, dama ba mu ce lallai ita ba ce, amma dubawa za a yi saboda fitar da shakku." Kai ya girgiza tare da cewa, "A babu inda zan je domin ba ita ba ce, ba ni na ita ba ce." Gyaran murya Sarki Aliyu Ahmad Zaman ya yi, kana cikin rarrashi ya ce, "Haba babana, ya kake abu kamar ƙaramin yaro? Ka daure ku je saboda ka tabbatar idan ba ita ba ce, kaga shi kenan sai a ci gaba da bincike." Ba don ya so bai miƙe suka tafi. Tunda suka doshi wajen zuciyarsa ke wani irin bugawa da masifaffen ƙarfi tamkar zai fasa ƙirjinsa ya fito. Suna isa wajen ya sauka daga motar yana ƙarewa wajen kallo cike da girmamawa. Ɗaya daga cikin polisawan ya bashi face mask da hand glove ya saka. Kallon face mask ɗin ya yi kamar ba zai karɓa ba, sai kuma ya sauri ya karɓa ya saka. Kana ya nufi cikin mangwarori daga can ƙasan wasu bishiyoyi masu duhu ya hango gawar a kwance. Har ta kumbura ta fashe yayin da aka ƙona fuskar ta da ruwan batir. Cikin sassarfa ya nufi wajen baki. Kana ya daidaita kanta ya tsaya, zuciyarsa na ci gaba da bugawa. Baki ɗaya lahirin jikinta ya fashe, babu wani abu da za a iya ganewa na jikinta. Cikin tsananin ruɗu da ficewar hayyaci ya riƙa kallon ta, hawaye na zuba daga idanun shi. A hankali ya riƙa kallon takalminta da kuma handbag ɗinta da ke gefe, sai kuɗi a watse, sai jakar da ya hango gefenta babu kaya a jikinta, sai wani ƙyalle da aka rufa mata. Kansa ya dafe yayin da jiri ya ɗebe shi, ya yi baya ya zube babu numfashi a tare da shi. Cikin tashin hankali folisawan suka nufi gida da shi, sai da ya kwana yini kafin ya farfaɗo. Lokacin tuna an tattara gawar an yi mata sutura bisa jagorancin Sarki Aliyu Ahmad Zaman aka kai ta gidanta na gaskiya. Lokaci ɗaya labarin mutuwar ya zagaye baki ɗaya cikin garin da ke wajenta. Tashin hankali da Indo, Imran, Maryam suka shiga ba a magana, domin sai da suka kusa ƙaramin hauka, duk sun fice hayyacinsu, gashi ko kallon gawar ba su samu damar yi ba. Wannan dalilin ya sa Imran gana wa Malam Sa'ida azaba kafin ya sake shi. Sa Abdullah kuwa sai da ya shafe sama da kwana 3 yana dogon suma kafin ya farfaɗo. A haka lokaci ya riƙa juyawa, daƙiƙa zuwa mintuna, mintuna zuwa awanni, awanni zuwa kwanaki, kwanaki zuwa makonni, makonni kuma suka shuɗe suka zama watanni. A cikin haka aka ɗauki tsawon watanni ana lissafin mutuwar Nina, har ya zo ya juye ya koma shekara ba tare da an sake jin labarinta ba. Wannan dalilin ya sa saura daga cikin makusantanta suka yarda cewa tabbas ta mutu. Yayin da a zuciyarsa Abdallah da Imran babu wannan tunanin, kullum cikin zuba ido da sa ran dawowarta suke. Sannan a hankali 'yan uwa da makusanta suka fara mantawa da labarin Nina a cikin rayuwarsu. Babu ma wanda ke tasa ta tuna ta, amma har zuwa lokacin banda zuciyoyi biyu, Sa Abdallah da Imran sun kasa mancewa da ita, kana zuciyarsu ta ƙi aminta da cewa mutuwa ta yi. Yayin da kullum Sa Abdallah ya ci gaba da bincike akan mutuwarta yana kuma sadaka, gani yake tamkar bata mutu ba, amma duk iya bincikensa babu labari. Haka ya sa ya danne zuciyarsa ya koma harkokin rayuwarsa.
Sai dai ya daina zuwa makaranta. Haka zalika Imran ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya manta ta, amma abin ya faskara. Haka ƙarshe ya suka fawwala wa Ubangiji komai tare da addu'ar nema mata gafarar Ubangiji da jin ƙai. A ƙasar Egypt, Sharm el-Sheikh Hotel shahararren waje ne na yawon buɗe ido da ke tsakanin birnin Cairo da kuma wani ƙaramin gari mai suna Sinai Peninsula. Ƙayataccen waje ne da ke ɗauke da wasu irin sassa masu masifar kyau, tsari da kuma ƙayatarwa. Waje ne da duk wani mai burin fita yawon buɗe ido ƙasashen waje yake burin halarta. Kallo dai za ka yi wa wajen ka tabbatar da cewa waje ne na manyan mutane, ƙusoshin gwamnati, shahararrun masu kuɗi, 'yan boko da kuma 'yan kasuwa. Daga can ainihin cikin wajen kuwa wani VIP ne, waje na musamman da yake zagaye da wasu irin fulawoyi da shuke-shuke masu ƙayatarwa, waje ne na mutane na musamman. Daga bakin ƙofar da zai sada ka da ainihin cikin wajen kuwa wasu ƙattun maza majiya ƙarfi ne masu ƙirar jarumtaka, wanda aƙalla sun kai su 10 baki ɗaya, jikinsu sanye da suit baƙaƙe, kana sun sha baƙin gilas, kansu sanye yake da baƙin facing cap, yayin da hannun kowannensu riƙe da bindiga ƙirar AK-47. Kallo ɗaya za ka yi musu ka san gwaraza ne na bugawa a jarida. Daga can cikin wajen kuma wani madaidaicin swimming pool mai kyau da tsari ne, yanayin ruwan cikinsa ma kaɗai abin kallo ne. Kalar ruwan ya kasance dark blue, yayin da wasu fararen furanni masu kyau da ƙamshi suka sake ƙawata kyawun shi. Daga gefe kuma wasu dark blue kujeru ne guda uku da ratsin sky blue, sai wasu manyan manyan lema sun kasance dark blue, yayin da kowane ƙaramin tebul sky blue da ke tsakiya ɗauke da kofunan kofi, yayin da kowane kujera ya kasance ɗauke da mamallakin shi. Kujerar farko ya kasance matashi ne wanda akalla shekarunsa ba za su gaza 30 ba, yana da tsayi sannan bai fiye ƙiba ba, yana da manyan idanu tamkar na zaki, kana bakinsa ya kasance ƙarami, yayin da wani kwantaccen saje da gemu ya sake ƙawata kyawun fuskar shi, hancinsa tamkar biro wajen tsayi, wani irin sirtaccen kyau ne da shi wanda a karon farko za ka ji ya burge ka. Jikinsa sanye yake cikin wani sky blue jallabiya mai taushi da santsin maiƙo, kansa kuwa ya ne yake da farin hirani ya ɗaura kamar ɗan kwali, yayin da idanunsa ke sanye cikin wani sky blue gilashi da ya ƙawata kyawun fuskar shi. Kallo da za ka yi mishi ka tabbatar da cewa ainihin Balarabe ne saboda tsananin baiwar kyau da Allah ya zuba mishi. Daga gefen hagunsa kuma ya kasance jar fata ne irin rikakkun Yahudawa 'yan Amurka, yayin da jikinsa ke sanye cikin wani farin suit, kan shi babu gashi da yawa sai uban sanƙo. Daga tsakiyar su kuwa wata matashiyar budurwa ce chocolate kala, tana da tsayi, kana tana da manyan idanu irin na Amurkawa, yayin da bakinta ke ɗauke da fararen haƙora masu ɗauke da wushirya, kana dadashinta ya kasance baƙi, sannan tana da dimples. Kallo ɗaya za ka yi wa fuskarta ka gane Black America ce, irin 'yan ainihin Chicago ɗin nan. Jikinta sanye yake da wata farar riga da baƙin wando crazy, yayin da kunnenta ke maƙale da bluetooth, kanta kuwa yana yake da wani siririn mayafi, ta tafke gashin kanta da farin ribbon, yayin da hannunta ke riƙe da wata tafkekiyar waya ƙirar iPhone tana latsawa. Hannu wannan Ba'amurken mai suna Mr. Park ya sanya tare da ɗaura wata baƙar jaka a kan tebul ɗin. Kana ya buɗe, a take dalolin Amurka suka bayyana. Cikin harshen Turanci ya kalli wannan Balaraben tare da faɗin, "Boss, wannan shine kuɗin da na maka alƙawari kafin aikin ya kammala, amma ina so a yi cikin gaggawa, kana abu komai cikin hikima."
Kallon kuɗin boss ya yi tare da motsa leɓɓansa cike da ƙasaita, izza, taƙama, ji da kai da kuma muryarsa da ke ɗauke da ina ya ce, "Ba ka da ikon tsara mana yadda za mu gabatar da aiki tun da kam ka ba da kuɗi ka je, sauran aikin namu ne." Kai Mr. Park ya gyaɗa tare da faɗin, "To amma ta ya za ku gudanar da aiki? Domin waje ne mai hatsari, sannan yana da matakan tsaro masu yawa, sannan ko da wani abu zai faru bana buƙatar sunana ya fito, kasancewar zai iya taɓa min matsayina." Wani kallo boss ya masa cikin izza ya ce, "Ka daina yi min irin wannan, ba ruwanka da hanyar da tambaya da hanyar da za mu bi mu aiki. Kada ka ƙara wata tambayar akan wannan aiki, to wannan aikin zai fasu. Sannan idan kana shakku akan aikina za ka iya canja wanda zai maka, bana buƙatar magana biyu saboda ni ne boss." Yayi da maganar yana limshe manyan idanunsa cikin rawar jiki. Mr. Park ya haɗe hannunsa waje ɗaya kana ya ce, "I'm so sorry, boss." Uffam boss bai ce masa ba sai ma tsirawa wajen ido da ya yi. Kafin daga bisani suka ci gaba da tattaunawa akan diamond ɗin da zai kawo mishi. Cike da izza da sauke kafanta ɗaya kan ɗaya kana ta miƙe tsaye tare da ɗaukan kiran da ya shigo wayarta. Kallon boss ta yi kafin ta matsa gaban swimming pool ɗin ta maƙala wayar a kunnenta. Shiru tai tana sauraron abin da na wayar ke faɗa har tsawon minti 10. Idanunta na kan ruwan sai da ya gama kafin ta ce, "Ok, sai an jima." Daga haka ta katse kiran tare da juyawa. Lokaci ɗaya ta haɗe fuskar ta tamkar wacce za ta bata taɓa dariya ba, kana ta zo ta tako zuwa inda suke. Har zuwa lokacin idanun Mr. Park na kanta. Tana isa wajen ya wani haɗiye yawu tare da kai hannunsa ya shafo ƙugunta. Zaro ido ta cike da fushi ta ce, "Me kai haka? Ka san ni wace ce?" Lips ɗinsa ya lashe tare da binta da kallo kana ya furta, "Eh, na sani ke kyakkyawa ce, kawai kin burge ni." Yayi da maganar tare da kai hannunsa da niyyar taɓa ta. A fusace ta riƙe hannun tare da murɗawa kana ta ɗago gwiwarta ta buga hannun a kai. Ji kake ƙaƙaƙas alamar ya karye. Ihun azaba Mr. Park ya sanya tare da riƙe hannun da ke rito alamar ya karye. Cikin azaba da zubar da hawaye ya kalli boss da ke tsaye fuskarsa tamkar hadari kana ya ce, "Wayyo Allah hannuna, wani ya taimake ni." Wani irin malalacin kallo boss ya watsa mishi tare da ya matse fuska kana ya mai da idanunsa kan matashiyar da ta ci gaba da latsa wayar ta ya ce, "Mu tafi Black Diamond." Kai ta gyaɗa tare da bin bayansa cike da takun kasaita suke ɗaga ƙafafunsu a tare. Ganin su ya sanya wannan ƙarti 10 saurin sanya su a tsakiya, huɗu a gaba huɗu a baya, kana gefe da gefe mutum ɗaya ɗaya. Jikin wasu ƙayatattun motoci baƙaƙe masu masifar kyau guda biyar suka nufa. Suna isa ɗaya daga cikinsu ya buɗe wa Black Diamond ta shiga, kana aka buɗe wa boss ya shiga. Wani cool music ne na Larabci ke tashi. A nitse direba ya fara tuƙi kana suka ɗauki hanyar wata unguwa. Tafiya mai nisa suka yi kafin suka isa wani tsararren unguwa da ke ɗauke da wasu ƙayataccen gidaje masu masifar kyau da ɗaukar hankali. Da ganin yanayin unguwar za ka san unguwar manya ce. A gaban wani wasu tangamemen gidaje da ke kewaye da bishiyoyin dogon yaro direba ya danna hon. Leƙawa mai gadin yayi, ganin motocin ya sa ya saurin buɗe musu gate. Kai tsaye tangamemen parking space da aƙalla zai kai iya ɗaukar motoci 10 ko fiye da haka suka nufa. Suna parking biyu daga cikin security suka yi saurin fitowa tare da buɗe musu ƙofa. A tare suka fito daga cikin motar tare da tsirawa harabar gidan ido. Wani sanyin iska mai sanyi da sanya nutsuwa ke kaɗawa Yayin da ƙasan gidan ke mamaye da grass carpet, sai wani koren bishiya na ƙawa daga gefen hagu da dama da tsakiyarsu, sai kuma wani tsareren gini mai hawa uku. Baki ɗaya fentin fari ne, ga wasu glass na ƙawa da aka ƙawata windows da su, yayin da ƙofofin suka kasance na glass mai masifar sheƙi da ƙyalli. Baki ɗaya cikin gidan babu wani tarkace, amma ya yi masifar tsaruwa. Daga can baya kuma swimming pool ne da ke zagaye da wasu kujerun hutawa, yayin da daga can gefe kuma wajen basketball ne da hutawa, sai kuma wajen wasanni. Kai tsaye ƙofar da zai sada ka da ainihin falon suka nufa tare da danna wani abu da ke maƙale jikin ƙofar. Kana ya saita fuskarsa da jikin wani ƙaramin abu mai kama da kyamara. A take ƙofar ta wani juyi tamkar fanka kafin daga bisani ta buɗe. A tare Black Diamond da Boss suka sanya ƙafarsu cikin falon. Wani sassanyar iskar AC da ƙamshin room freshener ne ya gauraye tare da ratsa hancinsu. Lumshe idanunsa ya yi tare da ƙanƙame hannunta da ke cikin nashi, yana mai sakin ajiyar zuciya. Kallon gefen ido ta yi masa tare da tsirawa siririn sajensa da ya zagaye kyakkyawar fuskarsa da ke ɗauke da dimple. Idanu numfashi ta fesar ganin alamar gajiya da damuwa a tare da shi. Baki da hankalinsa na kan falon nashi da ke ɗauke da wasu irin lamtsuma-lamtsuman kujeru na alfarma. Komai na cikin falon fari ne kal, yayin da aka ƙawata shi da wasu irin ado na ƙawa. Globes ɗin wutan da ke cikin POP ne kaɗai abin kallo ne, bare kuma a ce ainihin cikin falon. Kai tsaye suka nufi wani lifta, still hannunsa na sarƙafe da nata, suka shiga zai sada su da ainihin falon. Masha Allah, komai na ciki hawa na biyu golden kala sai ratsin silba. Wasu irin kujeru ne masu bala'in kyau, sun kai set bakwai a ciki, su ma golden kala ne da ratsin silba. Daga can gefen gaɓar wani plasma ne da ya cinye rabin bangon, yayin da labulen suka kasance golden daga saman POP. An yi musu wani irin ado da wasu irin glass masu masifar ɗaukan hankali. Kana komai na cikin falon tamkar gilas yake sosai, ya tsari fiye da na farko. A natse ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun tare da lumshe idanunsa da suka sauya launi daga fari zuwa ja. Kana ya ɗaga tafin hannunsa na dama ya ɗaura a saman fatan goshinsa ɗaya da ya nannaɗe, yana sauke numfashi a hankali. Limsassun idanunta da ke kansa ta janye tare da miƙewa ta tsaya saitin ƙirjinsa. Kana ta sanya hannunta na hagu ta ɗaura a saman nashi da ke manne da goshinsa. Yayin da ta sanya ɗaya hannun ta sunce mishi ɗaurin hiranin da ke kansa. A take sumar kansa mai sheƙi da santsi suka zubo tamkar na mace. A natse ta sanya hannu ta tattare tare da tufke masa shi. Rankwafowa ta yi, goshinsa ya haɗu, numfashi ya gauraye waje ɗaya, hannunsa da ke saman goshi ya janye tare da ratsawa ya jawo ta. Saurin janye idanunta da ke cikin nasa tai, kana ta ɗaure fuska yayin da ta janye jallabiyar ta ci ya rage daga shi sai singileti. Baya ta juya da niyyar barin wajen, ya yi saurin sanya tafin hannunsa ya finciko ta ta faɗa kan shi. Cikin rashin walwala ta shiga ƙoƙarin janye jikinta daga nashi, tana mai kwaɓa fuska tare da tura bakinta. Yadda ta iya ƙoƙarinta ganin ya sake ta hakan bai samu ba. Can ya raɗa mata magana a kunne ya ce, "Ɗazu mun samu aiki a United Bank of America." Ta ce, "Da gaske?" Abin da ya faɗa kenan cikin muryarsa na i'ina, kana ya ci gaba da abin da yake. Jin yana ƙoƙarin wuce gona da iri ya sa ta girgiza masa kai, idanunta cike tab da ruwan hawaye. Cike da takaici ya ɗago kai tare da ture ta daga jikin shi. Kana ya zauna tare da dafe kan shi da ke barazanar tarwatsewa gida biyu yayin da idanunsa suka ƙanƙance. Kusa da shi ta matsa tare da ɗaura lallausan tafin hannunta a kan kafaɗarsa, muryarta cike da rauni ta ce, "Ka yi haƙuri."
Ture hannunta ya yi daga cikinsa cikin sarƙewar murya ya ce, "Ki ba wa kanki haƙuri amma ba ni ba." Ya yi da maganar tare da miƙewa yana jin jiri na ɗibarsa. Hannunsa na dama ya sanya ya dafe kanshi. Ya nufi bedroom tamkar ɗan maye. Da kallo ta bayan shi ganin yadda yake tafiyar tamkar zai faɗi. Wani irin tausayin shi ne ya ratsa zuciyarta. Ta san bata kyauta masa ba kuma yana haƙuri da ita, sai dai ba za ta iya da yanayin shi ba. Da zarar ta shiga hannunsa ita ce abin tausayi. Numfashi ta fesar tare da jingina kanta da jikin kushin ɗin tana mai.